Wani babban darasi da nake so mu ɗauka game da wannan mutumin. A kwanan nan, idan kun lura da abin da yake tafiya a media, wanda ya sa ƙasashen duniya da dama suka dinga Allah wadai da ƙasar Isra'ila, ƙasar Yahudu, game da irin cin zarafi da musgunawa da suke wa Falastinawa. An samu wasu al'umman musulmi da ma wanda ba musulmi ba sun yi ayarin moto, jiragen ruwa da sauransu da kayan abinci da sauran abubuwa domin su kai tallafi wa mutanen yankin Gaza, wanda hakan ke da wato wahala. Wato jim kaɗan bayan faruwan haka, sai sojojin Isra'ila suka je suka tare wannan jiragen ruwa, suka kama mutane masu yawan gaske, wanda duniya ta ga irin cin zarafin da aka yi musu, duka, hantara, karaya da kuma faffasa jiki duka. To abubuwan ya ɗauki hankalin mutane sosai, ta yadda wani yake cewa idan har ya kasance wa'innan mutanen za su yi irin wannan cin zarafin a fili, to ina ga kuma 'yan uwanmu Falastinawa da suke cikin prison ɗinsu, wanda duniya media ba ta iya ganin abin da ake musu, sannan mutane ba sa iya ganin wato abin da ke faruwa da su. In dai har za su iya yin wannan abin a gaban media na cin zarafin al'umma saboda sun yi yunƙurin neman mafita ko taimako zuwa ga yankin Falastinu, to su wa'innan da su kuma aka je aka kulle su shekara da shekaru a cikin prison ɗin ƙasar Yahudawa, su kuma ya halin su za su kasance, in dai har wa'innan a fili ana iya musu wannan cin zarafin ba tare da jin kunyan duniya ko kunyan media ko kunyan duk abin da zai biyo baya ba? Wayannan mutanen sun gawurta, kuma alama ne da yake zuwa yake bayyanan ƙarshen su, domin mutum baya ƙarshen shi ba ta zuwa. Dama an ce idan ganga tafiya zaƙi fashewa take yi. So wannan yana bayyana maka alamu da yake bayyana maka na annihayatu bani sahayina, ƙarshen wa'innan yayan aladu, karnuka da birai. Allah ta'ala muke roƙo ya la'ance su duniya da lahira, Allah ta'ala ya mana maganin su. Shi wannan mutum yana hakaito labari, yana ɗaya daga cikin wa'inda aka kama kuma aka ɗaure tsawon kwanaki 18 a hannunsu. Ya ce daga cikin abin da ya hakaito wanda ya burge ni, wanda nake so mu ɗauki darasi a cikinsa, kuma mu haɗa muku da wani misali daga wata sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Shuraik. Yana ba da jawabi, ya ce tsawon kwana 18, ya ce bai ci abinci ba a wajen, amma wallahi bai mutu ba. Ya ce na farko sadda aka kama shi, suna kama shi suka ɗaura hannunsa, sai suka sa goshinsa a ƙasa. Ka san irin yadda suke kama mutum haka, sai su dungurar da kanka haka, sai su tura kanka, sannan su sa goshinka a ƙasa, hannunka kuma yana ɗaura ta baya. Haka suke yi wa Falasɗina. Ya ce shi da aka mai haka, kaiwa goshinsa ke da wuya, sai ya fara addu'a, yana fara wannan addu'a yana cewa: "Sajadtu wajhiya lillazi khalaqahu", na yi sujuda da fuskata ga wanda ya halicce ta. Shi yanzu wannan abin da suka yi masa sai ya zama shi ya ma ɗauke shi a babin sujuda ne don girmama Allah. Su kuma a sadda suka ɗauki abin a babin ƙasƙantawa da muzantawa da wulaƙantawa. Wannan shi ne darasi na farko. Na biyu, ya ce kwana 18 bai ci abinci ba, sai da ya kwana 2 bai sha ruwa ba, kuma bai mutu ba. Kuma Allah ta'ala ya ba shi ƙarfi da ikon da zai iya rayuwa ba tare da wannan abincinsu ba. Wannan kaga yake bayyana maka wake ba shi kariya har zuwa wannan kwanakin da bai ci abinci ba. Wani irin mutum ne zai kwana 18 bai ci abinci bai mutu ba? Amma kaga da yake al'amari ne na Ubangiji, sun hana shi abinci, amma su Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauki ɗawainiyar riƙe cikinsa ba tare da ya mutu ba. Ya yi kwana 2 bai sha ruwa ba. Waye zai kwana 2 bai sha ruwa ba tare da ya mutu ba? Amma kuma ya rayu. Wannan shi yake bayyana maka irin kariyar da Allah yake ba wa mu'minai, kamar yadda Allah ya ce: "Inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu." Allah subhanahu wata'ala shi ke kare, yake ba tunkuɗe, yake kare masu imani. Misalin da za ku gane dangane da wannan kaddiya da ya faru shine wannan Ummu Shiraik ɗin, wato sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kasance mushrika ce, sai ta musulunta. Tana musulunta sai danginta suka sa ta a gaba cewa sai ta yarda. Ta ƙi yarda, suka dinga azabtar da ita, suka hana ta ci, suka hana ta sha, irin yadda ya faru da wannan. Ta ƙi yarda ta yi da ta koma addinin kafircinsu.
Ta kasance addinin Musulunci. Malam, suka ɗauko ta suka ɗora ta akan raƙumi, suka saka ta a tsakiyar rana, rana na dukanta. Malam, farar mace ce, amma sai da ta koma ta koɗe ta yi baka saboda bala'in zafin rana. Suka hana ta ruwa, suka hana ta abinci. Abin da ya rage a daidai wannan lokaci kawai mutuwa ne. Wallahi tana cikin wannan yanayi, suna can gefe, suna can suna harkokinsu, bayan sun saka ta a rana, kawai sai ta ga guga na gangarowa daga sama. Wallahi ba ta ganin mai zuro gugan, kawai ta ga ruwa ne mai sanyi. Sai a karkato da gugan ba tare da tana ganin mai karkatowan ba. Gugan take ganin kawai, da gugan da kanshi yake karkatowa. Sai ta buɗe baki, sai ruwan ya shiga bakinta. Idan ta ɗan fara sha, sai a janye gugan, sai ta ƙara, sai gugan ya sake ɗagowa. A haka a haka aka dinga shayar da ita wannan ruwa har ta ƙoshi. Hikimar da yasa ba a sha ba ta ƙwanƙwali ruwan ba, da in ta sha ruwan zai iya wata kwale hanjinta ya murɗe ta mutu. Sai aka dinga bata a hankali har ta samu ta warware. Wannan shi ya ƙara bayyana mu'jizar Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa cewa yana kare masu imani. Shi yasa Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya, ya ce wa yawma yaqumul ashhad. Abu na ƙarshe da ya kamata ku gane cikin wannan ƙadiyya shine yana nuna maka nan gaba, ko wa'innan Bani Yahudu sun yi so ko ba su so ba, duniya za ta yi taron dangi a kansu ta yaƙe su. Domin wa'inda suka ɗaure musu gindi ita ce Amerika. Sai an kai matakin da sai ta koma tana ta kanta ne yanzu, ƙoƙarin yadda za ta yi surviving, ƙoƙari yadda za ta yi ta kare kanta ne ba ta kare wata ƙasa ba. Ana nan za a kai wannan matakin, kuma yanzu an fara shiga. Wannan shine zai fara nuna maka farkon rushewar wannan daula ta kafirci da ta ɗau shekara da shekaru tana azabtar da bayan Allah, tana kashewa, tana tozartawa, kuma Allah sai ya nuna ikonsa a kansu. Wannan shi yake nuna maka irin halin da ake ciki. Wannan kuma shi yake nuna maka irin yadda mutanen nan suka gawurta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa falamma asafuna taqamna minhum, Allah ce fa agraqnahum ajma'ina, Allah ce faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Allah ce yayin da suka fusata mu, Allah ce sai muka sanya suka zama labari. Allah ya ce sai muka sanya suka zama labari, sai muka ba da misali zuwa ga mutanen da za su zo nan gaba don su zama aya, su zama wato ainihin darasi, kamar yadda Fir'auna ya zama darasi, Adawa, Samuda suka zama darasi ga wanda yake iya ɗaukar darasin. So irin wa'innan abubuwan da yake faruwa, mutane suna tunanin cewa kamar ƙasar Larabawa suna ganin cewa ba za su iya yin wata motsi domin ganin sun kare wannan al'umma ba. To alama ne da yake nuna idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi kamansa, zai haɗa da wa'inda suke ba da gudunmawa kowace iri ne. Wallahi kowanne Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, Allah ya ce fasawaha. Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai musu fadandama, yi musu ruwan bala'i na azaba, kowa kuma gwargwadon irin gudunmawar da ya bayar, gwargwadon irin bala'in da zai same shi. Shine abin da ya faru da mutanen Annabi Salihu yayin da suka soke taguwan nan da Allah ya ce faqala lahum rasulullahi naqatullahi fasqiyaha. Manzon su ya ce musu wannan taguwar Allah ce, kar ku yadda ku soke ta. Suka je suka soke ta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da muka tashi kama su, sadda suka soke taguwar, akwai wanda da shi ya soke ta, akwai wanda shi ya fiɗan naman, aka rarraba naman, wanda bai samu naman ba ma ya ce gwamma da aka feɗe ta, gwamma da aka soke ta, har da wanda ya ce gwamma da aka yi da wanda ya ji daɗi. Duka Allah ya bibbi su da bala'i na azaba, ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Wallahi ina ji wa duniya tsoron irin matakin da Allah zai tashi zai ɗauka nan gaba akan wa'innan bayin Allah da aka tozarta, duniya ta kasa yin wani abu. Wallahi ban taɓa ganin bala'in da duniya ta shiga ba, a ce wai wasu al'umma ƙwaya ɗaya da ba su taka kara sun karya ba, wai ta gagara duniya gaba ɗaya, kowa sai dai ya zura ido, sai dai in matsalar ta zo kansa ya iya ɗaukan mataki. Wannan shi yake nuna maka ƙarshen duniya da kuma yadda yake nuna maka gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa cewa irin waɗannan abubuwan za su faru. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa wa'innan mutane mafita, ko muna fata duk wanda zai azumi gobe Arfa ya ƙoƙari ya yi wato ainihin abin da ya kamata wajen sanya mutanen na cikin addu'a. Gobe ne azumin Arfa, azumin da yake ɗaukan zunuban mutane na wajen shekara 2 Allah ya kankare maka shi saboda ƙaunarka da Allah yake yi ta fuskan yi maka rahama, kamar yadda Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Wato yalwatar rahamar Allah ne yasa ya farranta wannan azumin ta ya wato ainihin sunnanta wannan azumin ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce duk wanda ya azumci wannan azumin Arfa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa yana sa ran wannan azumi zai zama dalili ne na wato ainihin kankare zunubansa na shekara 2. Kuma idan wannan rana ta yi, Allah ya taimake kana cikin wa'inda Allah ya baka iko domin yin wannan azumi a wannan rana, to ana so mutum ya yawaita zikiri na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ku yawaita maimaita wannan a ranar Arfa. Sannan duk wata buƙata da kake da shi a wajen Allah, kana sauke azumin nan ko kuma ka ɗauki azumin, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa ibada mai azumi da addu'arsa tana karbuwa. Mai azumi baya bai gushewa, addu'an shi tana karbuwa har sai lokacin da zai sha ruwa, ko kuma bayan an sha ruwa ka ɗaga hannu ka roki Allah bukatunka, Allah ya karɓa. Kuma a dinga yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk bukatunka ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah, Allah zai karɓa. Kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Wanda take haila, in ita mace ce, idan bata samu dama ba, ta ringa yawan maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ta dinga yawan yin sa. Sannan kuma idan da dama a dafa abinci, idan baki samu daman yi ba, ko kuma baka samu daman yin azumi ba saboda rashin lafiya, ko kuma ke baki samu daman yin azumi ba saboda haila, ki dafa abinci ki raba wa masu azumin. Wannan zai ba da daman a baki ladan su azumin da suka yi, inji manzon Allah. Annabi ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce za a ba shi ladan wannan mai azumi ba tare da shi mai azumin Allah ya tauye ladansa ba. So muna fata mu yi musharaka, mu kuma yi tarayya a cikin wannan lada. Allah ta'ala ya karɓa mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.